La'antaccen nan Bello Turji, gawurtaccen ɗan ta'adda wanda kowa yake Allah wadai da shi. A da mutane suna zaton cewa Bello Turji wato ko mutum ne wanda ake asali aka zalunce shi da shi da ire-irensa. Ta dalilin zaluntar da aka musu suka ɗauki makami domin su kare kawunansu ko kuma domin su ɗauki fansa, kamar da shi Sheikh Ahmad Mahmud Gumi ya zauna da su, kuma su ɗin suka riƙa yayatawa. To amma kuma irin ayyukan rashin imanin da su Bello Turji suka riƙa yi, sai ta bayyana cewa mutanen kawai maƙiya Allah ne, azzalumai ne, marasa son zaman lafiya. Sun kashe mutane, sun wa mata fyaɗe, sun ƙona mutane a wato matafiya da ransu, kamar yadda ya gabata a jihar Sokoto. Duk da kasancewar kowa ya san mutane ne masu ƙeƙasasshiyar zuciya marasa tausayi. To amma irin wancan aiki da suka yi na ƙona matafiya ya tashi hankali kuma ya ba wa kowa mamaki. Shin anya zai yiwu a ce ɗan adam mai hankali, ɗan adam ne, ko da ma a ce wannan ɗan adam ɗin mahaukaci ne ma, zai iya wa ɗan uwansa ɗan adam irin wannan ta'addancin? To amma kuma bayan wani rahoto da muka samu a yanzu daga wani shafi mai suna Sokoto Online cewa Bello Turji nan tsinannen, wato me ake cewa, bakin uwa ne, wato tsinanne ne a harshen mahaifiyarsa da iyayensa gaba ɗaya. Kamar da za mu ji a nan, iyayen Bello Turji sun tsine masa, sun sallama shi. Kaga kuwa duk mutumin da aka ce bakin uwa ne, sallamamme ne, tsinanne ne, to babu mamaki zai iya aikata kowane aiki na halaka domin ya tarawa kansa zanuban da za a je a tadda azaba da hujja. Allah Ubangiji ya kyauta. Bari mu karanta abin da Sokoto Online suka rubuta, muna yi muna sharhi akan abin da yake buƙatar ƙarin bayani. Suke cewa mahaifiyar Bello Turji da mahaifinsa duk sun tsine masa albarka. Wannan shine taken. Mahaifiyar Bello Turji da mahaifinsa duk sun tsine masa albarka. Garuruwa da dama da suka hada da su da Isa na Sokoto da kuma yankunan karamar hukumar Shinkafi na Zamfara na daga cikin yankunan da Turji ya mayar kamar masarautarsa, inda yake sace mutane don karɓar kuɗin fansa da kuma kashe ko barin waɗanda ya ga dama. Kazalika basaraken ɗan fashin da mayakansa sun karɓi harajin amfanin gona daga mazauna yankunan. Wasu lokutan kuma sukan ƙona gonaki idan mutane suka yi gardama. Sai dai rahotanni sun nuna cewa kasurgumin ɗan fashin na neman yin sulhu da gwamnati, har ma ya sako mutane fiye da 50 da ya garkuwa da su a watannin baya, ko da yake 'yan sanda sun ce mutum 68 ne kuma su suka ceto su. Wannan gabar ya kamata mu tsaya mu haska, mu ƙara haske akan ta. Kwanan nan kun dai ji rahoton da na sakar muku shekaran jiya cewa Bello Turji ya sako kimanin mutum 50 daga cikin waɗanda ya kama. To akwai raɗe-raɗi game da cewa Bello Turji ɗin menene dalilin sakin waɗannan makamai a waɗannan mutane da yi. Wasu suna ganin cewa Bello Turji ya nemi sulhu ne, duba da kasancewar ta ko'ina yana jin lugudan wuta. Kamar yadda za mu ga akwai wani bidiyo wanda yake yawo, wanda za mu sa muku shi, za mu yi wato sharhi akan bidiyon a shafin mu Alfurqan wal Huda TV, wanda ɗaya daga cikin mutanen da su Bello Turji suka kama yake bayanin yadda su Bello Turji ɗin suke tsare da su, ta yadda idan sun ji birarin jirage sai su tsere, sai su bar su a ɗaɗɗaure cikin sarƙoƙi. Wanda wannan ɗan bindiga ya labarta irin yadda aka kai ko ranar Asabar da ta gabata sojoji suka kai hari, aka kashe, wato ko aka ƙona sansanin Bello Turji, wanda za mu shiri akan wannan bidiyo, za mu sharhi akan sa a Alfurqan wal Huda TV insha Allahu ta'ala. To irin wannan azaba da Bello Turji ke karɓa, ba mamaki a ce ya nemi sulhu ne ta hanyar sako waɗancan mutane, kamar da ya gabata mun riga mun yi sharhi akan wannan. To wasu kuma suna ganin cewa a'a, ba haka ba ne, bai yi da manufar sulhu ba, kamar da ya faɗa a nan cewa rundunar 'yan sanda sun ƙaryata hakan, sun ce su ne suka ceto wato ko waɗannan mutane. To kaga kenan akwai tadarubi a cikin maganganun guda biyu. Bari mu ci gaba da karantawa. Sai dai rahotanni sun nuna cewa ƙasar gumin ɗan fashin na neman yin sulhu da gwamnati, har ma ya sako mutane fiye da 50 da ya yi garkuwa da su a watannin baya, ko da yake 'yan sanda sun ce mutum 68 ne kuma su suka ceto su. Wane ne Bello Turji? Su wane ne abokan aikinsa? BBC Hausa ta tattauna da Dr. Murtala Ahmad Rufa'i, malami a sashen tarihi na Jami'ar Usmanu Danfodiyo Sokoto, wanda ya bincike kan ayyukan 'yan fashi kuma marubucin littafi I Am Bandit. Haifaffen Shinkafi ne. An haifi Muhammadu Bello, wanda aka fi sani da Kacalla Turji, a yankin karamar hukumar Shinkafi da ke cikin jihar Zamfara a yanzu. Sai dai yankin na Shinkafi da kuma garuruwan Isa da Sabon Birni na jihar Sokoto Ƙasa guda ce a shekarun baya, abin da ke nufin babu tabbas kan takamaimiyar jihar da aka haife shi. A Shinkafi ya taso, kuma a nan ne mahaifinsa ke zuwa da shi cin kasuwar dabbobi da sauransu kamar kowane Bafulatani, in ji Dr. Murtala. Bincike da masanin ya yi ya nuna cewa shekarun Turji sun kama daga 27 zuwa 35. Shi ma mahaifinsa Usman, wanda aka fi sani da Mani na Marake, ɗan asalin yankin ne, mai arzikin dabbobi, kuma mutum ne bawan Allah da ke da tarihi na zaman lafiya tsakanin manoma da makiyaya. Mahaifiyarsa kuma an fi saninta da 'yar Kagara ta yankin Shinkafi, wadda ke da alaƙa da babban yaron Turji mai suna Ɗan Bokolo. Uwa da uba 'yan uwan Turji sun guje shi. Bayanai sun nuna cewa baki ɗayan 'yan uwan Turji ba sa hulɗa da shi sakamakon sana'arsa ta fashi da makami. Hakan ta sa mahaifinsa Mani na Marake ya yi hijira zuwa garin Kura na jihar Kano. Daga baya ya koma Jigawa, kamar yadda Murtala ya tabbatar. A watan Yuli shekara ta 2021 an samu rahotanni cewa 'yan bindigar da ke biyayya ga Turji sun fantsama garuruwan yankin Shinkafi tare da sace mutane da yawa a matsayin martanin kama mahaifin nasa da aka yi. Ya yi iya bakin ƙoƙarinsa mahaifin Turji don ya hana shi, amma ya ƙi ji. Saboda haka ya tashi daga Zamfara ya koma Kano. Ita kuma 'yar Kagara, mahaifiyar Turji, ba ma ta son a ambaci sunansa, kuma mutanen da ke wurin sun shaida da cewa lamarin ya fi ƙarfinta da kuma mahaifinsa. 'Yan uwansa na kusa da na nesa ba su da alaƙa da shi. Ma'ana, abin da yake nufi da ba su da alaƙa da shi, ba yana nufin tunda ya ce 'yan uwa kaga alaƙa ba wai alaƙar jini ba, yana nufin wato ko ba sa mu'amala da shi. Hausar tasa ce ta zo a haka. Ba su da alaƙa da shi, ma'ana sun yanke alaƙa da shi, ba sa mu'amala da shi, ba sa karɓar duk wani abu da ya fito daga hannunsa na kuɗi ko kyauta, saboda ba wanda ya yarda da abin da yake yi idan ka cire ɗan Bakolo. Turji ya yi karatun Islamiyya. Tabbas Bello Turji ya yi karatun Islamiyya kuma yana da ilimi gwargwado, amma ba ilimi mai zurfi ba kamar yadda mutane ke tunani, a cewar malamin jami'ar. Hakanan jagoran 'yan fashin ya yi karatun boko, inda bayanai suka nuna cewa ya kammala firamare. Yaran Turji ba talakawa ba ne, akwai 'ya'yan manya. Manyan yaran da Turji ke jagoranta matasa ne masu shekaru irin nasa, waɗanda daga cikinsu akwai 'ya'yan sarakuna da hakimai a yankin. Dr. Murtala ya lissafa wasu daga cikinsu waɗanda mafi yawansu abokansa ne da suka taso. Kacalla Bingel mutumin Kagara, Baleri mutumin Sakai, Alhaji Auta Bello Kagara, Yalo ɗan Bakolo, ɗan uwan Turji na jini, kuma babban yaron sa Malam Ila Manawa, Yalo Emiya Abdullahi mutumin Kagara, Umaru na Gona mutumin Kagara. Misali, akwai Ila Manawa wanda mahaifinsa mai garin Manawa ne, yana cikin manyan yaran Turji. Duk waɗannan yaran ba talakawa ba ne, suna da hali da duk abin da kake tunani, dukiya a wajensu ita ce shanu. Kuma dukkansu suna ɗauke da makamai a yanzu, bai daɗe da zama ɗan fashi ba. Dr. Murtala ya ce Bello Turji bai daɗe da fara satar shanu da kuma kashe-kashen mutane ba. Ko a lokacin da wannan rikici ya fara a Zamfara lokacin su Tsoho, wanda aka fi sani da Buharin Daji, Turji na ƙarami kuma bai shiga wannan aƙidar ba, daga baya shige ta a cewarsa. Gaba gaɗi ya shiga harkokin, duk waɗanda ke yankin za su faɗa muku cewa lokacin da ake yi a wancan lokacin kasuwa yake zuwa. Sokoto Online. To ‘yan uwa, wannan shine takaitaccen abin da muka karanto muku game da Bello Turji wanda Sokoto Online suka rubuta. A cikin bayanan da aka yi akwai abubuwa da yawa da ya kamata mu mulahaza. Idan muka duba cewa wannan Bello Turji tsinanne ne, iyaye sun tsine masa, za mu ce tarihi shi ke maimaita kansa. Duk ire-iren waɗannan 'yan ta'addar masu kashe mutane za ku samu haka suke da iyayensu. Ko kun manta da abin da ya faru akan Shekau? Duk abin da Shekau yake, mahaifiyarsa ma kun ji ita ma ta sallama shi. Kuma da kanta ta ce tana addu'a ma Allah ɗauki ransa. Ba ta ƙaunar Shekau, tana nadamar haihuwar Shekau. Kalamai dai makamanta waɗannan waɗanda suna nan suna yawo a ainihin wato social media. Abu na uku, kasancewar Bello Turji wato ko da yaransa, ko kuma mu ce kasancewar Bello Turji mai raunin shekaru ne shi da yaransa. Shi kansa Bello Turji an ce shekararsa 35, duk kawo yanzu yaro ne ƙarami, bai kai wasu shekaru da hankalinsa ya gama cika ba. Wannan yana gaskata abin da Annabi ya nuna mana, fitintunin ƙarshen zamani da halakar al'umma a hannun ƙananan yara ne. Duk sharurruka da za su ke faruwa yawanci daga ƙananan yara ne. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bamu labarin su yanda za su zo su, akwai hadisin da ya nuna cewa halaku ummati ala yadil ughailima, halakar al'umma ta a hannun yara ƙanana ne.
Akwai hadisin, ban san, Allahu a'lamu bi sihhatihi, yana nan cikin Tarihul Khulafa na Jalaluddin Suyuti. Haka kuma akwai inda manzo sallallahu alaihi wasallam ya bada labarin su khawarij da za su bayyana. Annabi ya ce me? Wato hudatha'ul asnan sufaha'ul ahlam, yara ne wawaye masu raunin shekaru. To su Bello Turji yara ne. In muka duba za mu ga ainihin wato ko duk ire-iren su, duk inda ka ji wasu gawurtattun 'yan ta'adda irin waɗannan, za ga yara ne ƙanana. To a ƙarƙashin wannan zan so nuna mana muhimmancin rayuwar matasa. Wajibi ne hukuma da mawadata na unguwanni da duk wani wanda yake da damar taimako, ire-iren yara da ke tasowa a basu kulawa, a kula da iliminsu. Kun ji dai wannan bawan Allah daga firamare bai ƙara ko ina ba, ilimin addinin ma dai kama kama ne. To ba mamaki ire-iren su, duk da an ce ga wasu 'ya'yan manya ne, to amma shi ba ambaci dan wani bane ba. Wala Allah rashin cikakken bawa yara masu tasowa kulawa zai iya sawa su taso ba aikin yi, ba sana'a kirki, ba ilimi, maƙiyanku su je su farauce su, su ba su kuɗi, su zo suna yaƙaku. Saboda ba za a taɓa cin wata nasara a cikin wani abu da aka sa gaba ba face sai inda sa hannun matasa. Duk in muka duba tarihin yaƙe-yaƙe da aka yi na musulunci, za mu ga cewa mafi yawan sahabban da suka taimaki manzon Allah matasa ne. To saboda haka matasa suna da jarumta, matasa suna da ƙarfin hali. Don haka idan ba a ja hankalin matasa ta hanyar ba su ilimi da hanyar ba su kulawa ba, don ƙarshe su zama sun zama matasa na gari, su zama su ne manyan gobe, su amfanar da 'yan ƙasa, su amfanar da ƙasa da ahalinta, to yau da gobe maƙiya ƙasar za su zo su farauce waɗannan matasan, su kuma su koya musu ilimin harba makami da ilimin ta'addanci, su dawo su zame muku musiba. Sai an dawo an gwammace ina ma ɗan kuɗaɗen da za a fitar a ɗauki nauyin karatunsu, ‘yan kuɗaɗen da za a fitar a ɗauki nauyin rayuwarsu, ina ma an fitar tun a baya don al'umma ta zauna lafiya. Domin idan suka zo suka fara wannan ta'addanci, ko shi su Bello Turji, rayuka nawa suka salwantar, gidaje nawa suka ƙone, dukiya nawa suka ƙwace daga hannun al'umma. To kaga an kace mafi yawan abin da linkin ba linkin ɗin abin da watakila abin da suka sata ta hanyar kidnapping da garkuwa da ɓannar da suka yi, za mu iya cewa a kaso 1 cikin kaso 1000 ya isa kaso 1, bai fi a kashe kaso 1 ba abin da za a ɗauki nauyin rayuwarsu, su yi karatu, su samu rayuwa mai tsafta. To saboda haka wajibi ne wannan aikin ba za a ce hukuma kaɗai ba, har da masu kuɗi. Idan da yara ƙanana, musamman marayu da 'ya'yayen talakawa, a riƙa ƙoƙarin baiwa waɗannan yara tallafin rayuwa, a sa su a makaranta, a sa ido akan rayuwarsu, a karantar da su sana'a. Su ma mutanen ƙauyen a riƙa zuwa ana taimaka musu. Idan ba haka ba, ire-iren waɗannan abubuwa za su yi ta gudana. Abu na gaba, kasancewar yaran Bello Turji da yawa 'ya'yan mawadata ne. Wannan ya ƙara ƙarfafa 'ya'yan wasu mawadata da wasu sarakunan gargajiya. Ya ƙara ƙarfafar hakan, ya ƙara ƙarfafar tuhumar da ake ta cewa akwai sa hannun wasu daga cikin manya-manyan Zamfara da na Sokoto, waɗanda ake ganin sarakunan gargajiya da 'yan siyasa ana zargin suna da sa hannu a cikin waɗannan ayyuka. Wannan kuma ya ƙara gaskata maganar Malam Murtala Assada a inda ya ce yaran nan da suke abin nan an san inda suke, ana da lambobinsu, wasunsu ma suna nan cikin garin Sokoto. To kaga hukuma ita ya kamata, in dai gyaran za a yi da gaske, dole ne a kamo waɗannan mutane a musu hukunci, a kuma binciki iyayen nasu ta hanyar da ta dace. In an tabbatar suna da alaka da 'ya'yan nasu, su suke angiza su, shikenan an samu hanyar da za a kawo ƙarshen matsala. In ko ba su da alaka, to ita dai hukuma sai ta san hanyar da ta dace ta sake bi domin kawo zaman lafiya.